Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 20 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Yunin shekarar 2025 miladiya. Hayaniya ta ɓarke a yayin taron jam'iyyar APC shiyar Arewa maso gabas bayan da shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Ganduje da shugaban jam'iyyar na shiyar suka ƙi ambatan Sanata Kashim Shettima a matsayin wanda suke goyon bayan zarcewar wa'adi na biyu. Shugabannin sun ƙi ambatan mataimakin shugaban ƙasar tare da ambatar shugaba Bola Tinubu shi kaɗai, wanda ake zargin wannan alama ce ta nuna cewar ana shirin ajiye Kashim a kakar zaɓe mai zuwa. Al'ummar unguwannin Bulbula Gama da Gayawa sun koka kan yadda aka fara rushe gidajen kwanansu ba tare da sanarwa ba, sanadin da ya sa mata da tsofaffi suka koma kwana a waje. Tun da fari gwamnatin Kano ce dai ta sha alwashin biyan diyya ga mutanen sakamakon aikin zaizayar ƙasa da ya shafe su. Sai dai ba a biya su diyyar ba kuma aka fara rushe gidajen. Matatar mai ta Dangote ta ce daga ranar 15 ga watan Agusta da ke tafe za ta fara aikin jigilar raba man fetur da gas a sassan ƙasar. Matatar ta ce sama da motoci, wato ta samar da motoci 4,000 na dakon man domin sauƙaƙa sufurin man a faɗin Najeriya a wani salo na taimakawa tattalin arzikin mai a wato da wadatar mai a ƙasa. Ƙasar Iran ta ci gaba da kai sabbin hare-hare birnin Tel Aviv, babban birnin ƙasar Isra'ila. A daren jiya Lahadi an ci gaba da lugudan wuta a birnin bayan saukar hari da suka kai da rana. Wannan dai ramuwar gayya ce da ke faruwa bayan harin farko da Isra'ila ta kai ƙasar Iran, wanda ƙasashen duniya suka yi Allah wadai da haka. Wani jirgi mai saukar ungulu ya yi hatsari a ƙasar India inda mutane bakwai suka mutu, ciki har da matuƙin jirgin. Ma'aikatar sufurin jiragen sama a ƙasar ta tabbatar da faruwar lamarin wanda ya faru a jiya Lahadi, kwana 3 da faruwar hatsarin jirgin da ya yi silar rasa rayuwar mutane sama da 200 a ƙasar. Sai dai sun ce suna kan bincike domin gano dalilin faduwar jirgin. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Madadin kwa da.